الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وقرة أعيننا Mahalarta wannan taro na sallama a gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, ai aji ko ajin da ake koyan labarin sana'a ko ake koya karatun jarida, ai idan aka shige shi, abu na farko da malamin yake buƙata, dole ne a samu nutsuwa, domin karatun da zai biya ya zama an fahimce shi, ko ba haka ba ne? Karatun nan kuwa, ko karatun labarai ne, ko karatun wato yadda za a yashe masai, ko karatun yadda in an rushe gida za a kwashe ƙasa, ko karatun siyasa, ko karatun kowanne, wa'annan daga nau'in karatuttuka suna buƙatar nutsuwa da tara hankali. To ya kuma karatun ko kuwa magana akan wanda shine afdalul awwalina wal akhirin? Afralu fa aka ce, afralu. Yanzu ko cewa aka yi ga wani mutum a birnin Kano kaf babu kamarsa, lalla ya kake ganin matsayin wannan mutum? Eh, to ba haka shi yanzu ba wanda za mu yi magana a kansa, ba magana Kano ba ne. Shi dukkanin halitta Allah min awwaliha ila akhiriha, da wa'yanda suka mutu, da wa'yanda suke raye a yanzu, da waɗanda su ba su zo duniya ba suna nan tafe, dukka dafa littattafan Ƙur'ani na duniya gaba ɗaya ka ce babu kamar wannan annabin, shine gaskiyarka. An ka faɗi saɓanin haka, kayi ƙarya. Shine afdalul khalqi alal idlaqi, shine mafificin halittun Ubangiji. A rage ƙaran nan. Shine mafificin halittun Ubangiji bisa ga wawaitawa. Yau wato a batta haka kara ƙaru. To nan abin da ya zaunar da mu a nan shine mu karanta tarihinsa, mu yi karatu a kan lamarinsa. To shi kuma abin mamakin ma, duk wani karatu idan za a biya shi a duniya, to wajen yana nan sunansa wannan unguwar, sunan wannan unguwar ce da shi gurin. Amma Annabi Muhammadu idan za a yi magana a kansa aka taru, to yanzu gurin an ɗauke masa sunansa bisa ga haƙiƙa, yanzu dausayin aljanna sunan gurin. Domin Annabi shine zikirin lahi. Kuma sannan Allah yana da mala'iku masu kewayo, cewa duk inda ake ambatan Allah, to nan gurin dausayin aljanna ne. To da haka ambatan Annabi kuwa ambatan Allah ne, ko? Wa tazkaruhu tazkaruhu.
Ambatan Allah, ambatan annabi, ambatan Allah ne. To saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala, akramakallah, shigo daga ciki. Ga kujera, in zauna nan.
Kai na gani, ni masoyi ne.
La ilaha illallah.
Kawai na ganka, Ban taɓa ganin ka ba.
Allah. To a da nan a zauna dan Allah.
Amma ina jin karatu.
To dan Allah a dawo nan a zauna. A nan zai zauna. A nan zai zauna. Allah akbar. Akramakallah. Alhamdulillah. Allahu akbar. Akramakallah. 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 Sannu sayyidi, sannu sayyidi. Akramakallah. Sannu da zuwa, sannu da zuwa. Kai, mun ji daɗi wallahi
sosai. Ina bin Ashafa sosai
sosai. Wai wane mutum, wane mutum. Akramakallah. Akramakallah. Alhamdulillah. Amin sayyidi, amin sayyidi. Amin, akramakallah. Muna godiya, muna murna da zuwan ku wallahi. To masha Allah, alhamdulillah. To jama'a, kun ga abin da nake gaya mana. Kun ga lamarin nan ba lamarin wasa ba ne. Lamari ne babba. Lamari ne shi sha'anin shugaba fa, sai wanda Allah ya zaɓa. Zaɓin kuma fa ba wai ƙaramin zaɓi ba. Mafificin zaɓi shine wanda idan ya ji an ce Sayyidina Muhammadu Rasulullah, sai ya dawo hankalinsa, sai ya nutsu, sai i ji wani haske daga fada Allah yana tahowa. Ka ji wata igiyar zuciyarka, nasiyarka, makwarkwaɗar kanka ta sadu da sirrin halara, kana samun madadin Allah daga wannan hasken na manzan Allah. Haka yake. Annabi ne kaɗai ke da wannan. Shine wanda in za a yi zancensa, to nurullahi ne yake turowa. Duk anbiya'u da ka gani, Ubangiji ya yi musu madadi da wannan hasken na annabi. Mun sha faɗa a cikin karatunmu na Ashafa, Alƙali Iyad ya kawo hadisin wani wannan mutum. Manzon Allah yana zaune da sahabbansa, kurin wannan mutum ya zo sa, "Assalamu alaikum," ya sallama, sai ya wuce. Shugaba ya ce a kirawo shi. Aka kirawo shi, yana zuwa, manzon Allah ya ce, "Nagamatul jinni, man anta?" Da ka ce assalamu alaikum, muryar da ka faɗa ɗin ce na ji muryar ba ta mutum ba ce, ta aljanu ce. Yanzu wa ya san ilimin murya in ba annabi ba? Ilimin murya sai shugaba. Ya ce murya aljanu na ji, waye kai? Sai fara bayani. Ana Hayyu ibn Hamata ibn Laqis ibn Iblis. Ya faɗi sunansa. Manzo Allah ya ce, me bayaninka? Ya ce, ya Rasulallah, annabawan Allah duka na taɓa ganinsu. Annabawan nan da kake jin Allah yana gaya masu, ni duk na rayu da su. Kuma ba annabin da muka zauna da bai yi labarinka ba. Duk annabin da na haɗu da shi ba shi da aiki sai yin labarinka. Ya ce wanda ya fi yawan labarinka shine Annabi Musa. Ya ce shi ne da'iman zancenka yake yi. Ya ce in yana zancenka ma sai ya dinga hawaye. Ya gaya min ni da shi, ya ce idan raina ya kai na zo zamanin da za mu haɗu, in ce yana gaishe ka. Kuma ya ce na nemi alfarma a gurinka. An saukan ma da littafi da duk an biya ba ba su wannan littafin ba. Saboda haka ya ce in nemi alfarma ka biya min littafin nan da bakinka ne. Ya ce ka fi kowa iya biya littafin. Haba malam, sai shugaba ya ɗau karatu.
Sai ya ɗaukar dama duk duniya ba mai daɗin karatu a duniya kamar manzo Allah. Manzo Allah dama ya ce ba annabin da Allah ya aiko face sai mai kyan fuska, mai kyan sauti. Manzo Allah ya ce ni kuma duk na fi su kyan zati da kyan murya. Shugaba sallallahu alaihi wasallam sai ya fara karatu, ya biya wal mursalati urfa fal asifati asfa, ya dinga karatu, ina karatu, ina inda ya zo inda Allah ke cewa fa atba'ahu shahabun saqib, sai tsaya a nan gurin. Saboda haka kaga alama cewa lamarin annabi yadda yake. Annabawan farko ma zancensa suke yi. Ƙur'ani kuma ya gaya mana cewa ba su ma zama annabawan bai da aka rantsar da su a fadar Allah cewa in shugaba Muhammadu ya zo kwa yi imani da shi, kwa sauka daga mukamin nubuwa ku bi shi. Aya ce ba komai bayani ba ne na wani mutum. Allah ne faɗa annabi'ina lamma atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Allah ne ya faɗa haka, kuma Allah baya wasa. Allah gaskiya yake gaya wa mutane, maganar haƙiƙa yake gaya wa mutane. La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu a aqarartum wa akhadhtum ala zalikum isri. Shi idan kuma ka san shi, mai alaƙa ka da shi? Alaƙa ce mai ƙarfi, magana ce wacce duk wanda zai bar duniya, tunda ka san hanya ka zo dama wuciya za ka yi, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ka san kayan guzurin da za ka ɗiba ka tafi wa Allah da shi. Allah ne ya faɗa. Da izo duniya kuma saboda abin ta'ajibi, don ya nuna wa mutane maganar can ta farko da aka yi ba magana ce wacce take mai sauƙi ba. Da isaukar da shi a duniya, malam, sai ga annafahatul ilahiyya masu ƙarfi suna katantanwa a kansa. In an ga ta yau a ga ta gobe, in an ga ta gobe a ga ta jibi. Haka irayu tun daga wannan rayuwar, farkon rayuwarsa har zuwa ran da iwa fati, waɗannan hasaken ne suke bugawa. Yasa ka ji da kansa maƙagin halittar ina cewa la'amruka, na rantse da rayuwarka ya Rasulallah. Allah fa ya rantse da rayuwar annabi. Isa gaskiya ne, rashin ganin wani bai fahimci abin da ka fahimta ba, to kai ka ƙara himma, ka ƙara himma. Kuma ba akan wani abu ba, akan wannan matafiyar lamarin shugaba. Yanzu ba a watan Rajab muke ba, yau an ce 18, to yanzu saura kwana nawa a kai 27? Ba saura wajen kwana 9 ba. To a wannan 27 da aka yi Isra'i da Mi'raji, me Allah yake so mutane su fahimta akan shugaba? Ɗa'ifa ya tafi fa, da ije ɗa'if aka dinga jifa, suka yi rashin ladabi. Wannan abu ya dame shi, ya ɗaga hannu ya ce Ubangiji ya kawo masa ɗauki. Malam, kaga Isra'i da Miraji fa aka yi. Al'ummar musulmi, ya kamata rayuwar manzo Allah ta zama babban makaranta a gare mu. Rayuwar shugaba ta zama wannan kogunan guda biyu da suke ɓuɓɓugowa Baharu ilmu shari'ati wa baharu ilmul haqiqati mu haɗu a cikinsu na sha'anin manzan Allah. Tafiyar Isra'i da Miraji, Allah ya ɗauki shugaba cak daga ban ƙasa ce ya shiga sama ran 27 ga watan Rajab da daddare. Rabbul Izzati ya ce: Subhanallazi asra bi abdihi laila min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Su Abu Jahil da sauran kafiran Maka da sauran har kafiran yanzu ma, ai babban abu ƙalubalensu shine shugabanmu yana birnin Makka da daddare, amma kan gari ya waye ya nabi. Kun kasa ɗauko haske ku zo ku mamaye duniya da shi. Ga ubangidanku shine wato alka'inun nuraniyul a'azam, wani tauraron haske, dunkulan haske da ita ho daga Allah. Malam, addaren nan Allah ya ce a ɗauko buraka. Jibrilu ya ɗauko buraka, aka kawo ta cikin garin Makka. A wannan ranar shugabanmu yana gidan Sayyida Ummu Hani, yar uwar Sayyidina Ali. A nan aka same shi, ana kira, yau za a gana da kai ya Rasulallah. Ya hau buraka. Isra'i fa, Isra'i shine daga Makka zuwa Kudus, shine Isra'i. A cikin suratul Isra'i, subhanallazi asra bi abdihi laila min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu, inji Allah fa, min ayatina innahu huwa samiul basir. A gyara ɗamara sosai musulmai, a ƙara himma. Mu musulmi, babban aikinmu yau mu tsaya mu fahimci shugabanmu da ya zo mana ma da wannan addinin. Duk asrarul dini yana zatin annabi. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini, shugaba ne ya faɗe shi cewa in dai Allah yana nufin ka da alkhairi, to zai fahimtar da kai a cikin wannan addini. Sai ya ce wa inna ma ana qasimun, ruhin addini ai ni ne, eh, ni ne ruhin addini. A ɗauke turaren nan, a hayakin nan, a kai shi can saboda ciwon kai da mura. Ruhun dini, ƙunarin addini, shugaba ya ce wa inna ma ana qasimun. Ina nan ana ta karantawa a Sahihul Bukhari. Ya ce kaɗai ni da ka ganni mai rabo ne, ni rabo nake yi, wallahu yu'di, Allah kuma shi kuma bayarwa yake. Annabi ne ke faɗa haka. Manazilu da martabobi na annabi ne ga suna. Shi ne ƙofa Allah. Malam, haka ɗauke shi daga birnin Makka ya je Ƙudus ya dawo. Tsakanin Maka da Ƙudus a wannan daren fa tafiyar kaman kilomita 4,000 ake yi. Tafiya kilomita 2,000, dawowa ma haka. To su abin da ijijjige musu tunani kenan. Ta yaya yanzu muna zaune a nan da kai da asuba mun fito daga masallaci Ka ce wallahi har na dawo Lagos na je na dawo. To kaga an kai ne a al'adar mutane, kaga ba za a yadda ba. Me yasa? Saboda nisan Lagos. Shi ko shugaba ya ce buraka ya hau a ran nan. Buraka ita aka hau. Manzo Allah ya ce ita ko wata dabba ce, tana ajiye ganinta a inda, tana ajiye sawayenta a inda ganinta ya tike. To ai ba buraka ba, ko kai ne yanzu idan da irin wannan tafiyar za ka yi tafiya, sai ka yi abin mamaki a duniya. Eh? A ce dai an yadda duk inda ganin ka ya tike ka sa ƙafarka a gurin, a minti nawa za ka maka? Eh? A yanzu za ka je maka. To ita kuma kaifin gani ne da ita, sunanta ma burak minal barki walƙiya. To ita shugaba ya hau. Yanzu duk cinyewar ƙasashen duniya masu ji da ƙere-ƙere da fasaha, yau a ɓangaren tafiya ba maganar ƙarfin gudu ake yi ba da cinye zango a gajeren lokaci. Eh? To haka za a ƙaru wannan bulimbituwar ga Kamilu Zati nan har sai an buɗe har an tashi alkiyama. Allah bai yi kashafin a wani irin speed manzan Allah yi wannan tafiyar ba. Ba wannan karatun ba za a gane ba. Kuma mutum ya ce bai yarda da wannan ba, kafiri ne. A yaya tunda tafiyar haske, in tafiyar haske ne, ba yau ana iktishafin tafiyar haske ba? Tafiyar haske duk sakan ɗaya a cikin kilomita 300,000 ko? Ai shi ne gudunsa. A sakan ɗaya imamayi nisan masafa ta 300,000 na kilomita. To amma fa tare da haka ɗan adam ya gano nisan da idan a gudun hasken za a yi, akwai inda ba za a je ba sai an yi shekara miliyoyi. Ko? To shi kuma shugabanmu da Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laila, tsarki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar dare da bawansa, shine asra. Sai kuma cewa lailan da daddare. Sai aka ce yanzu ya aka Allah ya maimaita kalmar dare har sau biyu? Ai asura tafiyar dare kenan. To yaya kuma cewa lailan? Sai aka ce abin da yake akwai wani yanki ne na dare. Akwai masanan da suka ce wannan yankin na dare fa ko minti 3 bai kai ba, bai kai minti 3 ba aka yi wannan tafiyar aka je aka dawo. Kuma ba Allah yana cewa kawai shikenan a gan shi ya bayyana a gu kaza ba. A ya wuce je gu kaza ya dinga faɗa yana cewa muka wuce kaza, muka wuce kaza, muka wuce kaza. To lamari ba sai Allah ba? Eh, yanzu duk wannan abun ba iktishafi ba ne? Yanzu wannan wayar da za ka ɗauka ka buga wa mutum da yake Ingila ko Amerika, ai ba sabon abu ba ne. Dama wayarin ɗin Allah ya yi shi. Wannan an kabuta ɗin ba kyaka yanar gizo-gizo ake cewa ba? Ai yanar net ɗin ne ai. Allah ne ishi shirya shi, ishi shirya shi. Kuma ma yana cewa inna auhanal buyu la baitul ankabut. Ko? Mafi raunin gida ma ba gidan gizo-gizon ba kenan, amma mafi raunin gidan saboda ta'abiri ne rabbani ilahi. Yau kowa ba da auhanal buyut ya amince ba. Eh? Yanzu nan kowa kuɗinsa a cikin ina suke? Ba a cikin yanar suke ba? Kuma ka je gida ka kwanta kana jin daɗi, ya fi ma ka ɗauko su ka sa a akwatin gidanka? Eh? Ko kuwa wannan yanar gizo-gizon wadda Allah ya ce ita ce mafi raunin gida, siranta da Amma yau kowa ya kwanta a cikin auhanal buyut, ya fi jin daɗi. To shugaba alaihi salatu wassalam aka ɗauke shi daga nan masallacin Ƙudus kuma sai sama. To ita sama kuma aka ga ƙurewa tunani ne. Ya je sama ta ɗaya, ya tadda Annabi Adamu. Ya je sama ta biyu, ya tadda Annabi Yahaya da Annabi Isa. Ya je sama ta uku, ya tarar da Annabi Idris, a Annabi Yusuf. Ya je sama ta uku, ta huɗu, itar da Annabi Idris. Ya je sama ta, shi fa Annabi Idris ba a sama ta huɗu yake ba? Allah ya ce wa rafa'nahu makanan aliyan, saboda yana sama ta huɗu. To yau ga kuma wanda za a ce wa huwa bil ufuq a'la, shine Annabi Muhammad. Wa huwa bil ufuqil a'la. Kaji inda za shi. Shi Annabi Idris a sama ta huɗu yake. Aka je sama ta biyar, ya tadda Annabi Harun. Je sama ta shida, ya tadda Annabi Musa. A sama ta bakwai ya tadda Annabi Ibrahim. To daga sama ta bakwai za a wuce, za a wuce. Aka wuce sama ta bakwai, ya je Sidratul Muntaha. Da ije Sidratul Muntaha, manzo Allah ya ce nan komai yake tikewa. Duk abin da ya tafi daga nan, to waye taba zuwa ma nan gu? An ce da ije Sidratul Muntaha, malaika Jibrilu sai ya ga shugaba ya zauna akan wani al'amudi haka. Da i zauna sai ya ɗora ƙafarsa haka, ya ɗaga ƙafarsa, ya dinga taɓa ƙafarsa, ina ce yau ga wani a wani. Sallallahu alaihi wasallam. Yasa ake kiransa Sayyidina Sahibul Maqamul Mahmud, mai matsayi abin yabo. So saboda haka shugaba ya wuce nan, ya tafi, ya tafi, ya tafi. Ice da na dinga tafiya ban tsaya ba hatta zahartu bi mustawa. To amma a mustawa sai ce hatta zahartu. Ai da na je mustawa kawai ban tsaya ba sai da na bayyana a mustawa. A mustawa wani guri ne, manzo Allah ne kadai ita ba zuwa nan gurin. Yace da na je mustawa, asma'u fihi sarifal aqlam. A mustawa ina jin ansakuwar alƙalami yana rubutu. Ba wai don cewa shi alƙalami a mustawa yake ba, a'a, mafi ƙarfin ajram ko mafi ƙarfin halara wacce ake take a wannan lokaci shine halara alƙalami da abin da yake rubutawa. Ai komai na cikin Ummul Kitab wanda an ake rubutawa. To manzo Allah ya ce da na sauka a mustawa, har motsin alƙalami da rubutun da yake ina jin sa a zuciyata. Aka wuce nan kuma tafi, itafi, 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 sai in Allah ne kaɗai san inda ya je. Zai kuma ya gana da Allah. Kuma a wannan tafiya sai da iga Allah, ya ga Allah, ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullun siwa hadha wara'a wara'i. Anan ya karɓo sallah, nan ya karɓo sallah, sannan ya dawo gida ya kawo sallah, wadda a cikin sallah akwai sirrin takawa, sirrin imani da sirrin ko duk wani abu na kusanci da Allah. Wannan ibada ta sallah ta kunshe shi. Yasa samari, mu daina wasa da sallah, mu riƙe sallah. Manzo Allah sai da ya je Isra'i da Mi'raji ya karɓo ta.
Saboda haka lallai lallai ya zamanto wajibi a gare mu ‘yan uwa mu sa Allah a zuciyarmu, mu kula da ganin girman Annabi Muhammad da kiyaye haƙƙinsa, haƙƙinsa, haƙƙinsa. Kaga a shafa da aka yi ta ga baki ɗayan a shafa an yi ta ne lita'arifi huquqil Mustafa, dan a koyawa mutane wai ta ya ake mu'amala da annabi. To yaya ɗan adam zai mu'amala da shugaba? Kaga shi kansa mu'amala da shi sai da Allah ya bayyana mu'ujizar annabi. Alƙali Iyad ya zo yi wannan makeken littafi, ba abin da ike koyawa mutane sai dai su tsaya su san wai shin shugaban nan ma ya ya kamata a yi mu'amala da shi. Ya shimfiɗa wacce ba a taɓa yin shimfiɗa a duniya irin wannan ba. Ya kawo bayanai na siffofin annabi da halayensa da ya bayyana a duniya. An taɓa ganin wani mahaluki da ya bayyana da kyan siffa kamar manzo Allah? Wannan siffar da ya bayyana da ita siffa ce wacce da ka kalle shi kan yi ma bayani ma ka ji ƙauna Allah ta shiga zuciyarka. Haka yake, haka ya rayu. Shi sa ka ji sai da wasu daga cikin masana suna cewa da Allah ya ce ya kadu zaitu hayu biyu walau lam tamsashu nar, ya ce ai takadu nubuwatu nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallama wato tazharu, annabtarsa ta kusanta ta bayyana ko da bai yi magana ba. To shine saboda haka izo da siffa kyakkyawa, shine ajmalu khalqillahi, mafi kyan halittar Allah. Waye mutum ɗaya a duniya da ba shi da inuwa sai annabi? Shi ba inuwa a tare da shi. In ya fito tsakiyar rana haka za ka gan shi tas, ba inuwa. Ai shi hasken Allah ne, nurullahi ne, ba shi da inuwa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ƙuda bai taɓa hawa jikinsa ba. Ƙuda ya hau kan annabi ba taɓa yi ba. Sannan kuma gumansa kamar lu'ulu'u yake a wajen ƙyalƙyali, da kuma ƙanshinsa ya fi almuski, gumin annabi. Ba ma wannan ba, idan ya bi hanya wuni take yi tana ƙanshi. Idan ya taɓa kan yaro, yaron yana shigowa za a san annabi ya taɓa wannan yaron. To duka Allah ya yi haka ne fa don ya sa wa ɗan adam alama saboda tafiya doguwan nan, saboda doguwar tafiyan nan, kar ka sake ka tafi lahira baka san shi ba, ko kuma baka damu da shi ba. Idan mutum ya je lahira, annabi za a tambaye shi soyayyan nan. Alamar da za su je wa Allah da ita shine su je da alamar yi wa shugaba salati. Taiman salati, kaka damu da komai. Ita wannan duniyar buɗe idan ka kai ka ganka kawai ka zo. Wanda i kawo kan ne da yake cewa summa sabila yassara, ya buɗe ma hanya ka zo duniya. To shi ya gaya ma ya ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi, ya ku masu imani ku masa salati. Duk wani al'amari zai zo ma da sauƙi. Eh, wani ya tambayi shugaba, ya Rasulallah, ne ma salati kamar ya zan dinga ma? Allah ya ce yadda ka so. Ce to zan kasa lokuta na gida uku, in ɗau ɗaya in dinga ma salati. Manzo Allah ya ce yadda ka so, amma da za ka ƙara zai fi alheri. Yace zan kasa lokaci na biyu in baka rabi. Ce yayi, amma da za ka ƙara da zai fi. Yace to zan kasa shi uku in baka biyu. Ce yayi, da za ka ƙara da zai fi. Yace to zan baka gaba ɗaya.
Ije to kai ma yanzu Allah zai baka gaba ɗaya. Shine izan tukufa hammuka wa yughfaru zambuka. Yanzu za a isan ma da wahalarka. Yanzu yanzu za a isan ma da wahalarka, sannan zunubanka kuma Allah ya gafarta maka. To haka ne, muna godiyar Allah. Allah ya ƙara mana san annabi, Allah ya ƙara mana imani da shi, Allah ya sa mu rayu a duniya muna tare da shi. Allah ya sa idan mun mutu mun shiga kabarinmu, idan an shiga kabari cewa ike wa inna ma tus'aluna fil qabri anni, idan kun shiga kabari ni za a tambaye ku. A hadisi ingantacce, ma ilmuka bi hazar rajul, ita za ta yi ma barka da zuwa. Ka san wannan? Idan ka san shi to ka yi bayani. Huwa sayyiduna Muhammadun Rasulullahi ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wa taba'na. Sai mala'ikun sai su ce nam salihan, to kwanciyarka ka huta, wahala ta tafi, matsala ta ƙare, mushkilarka ta warware. Sai nam salihan. Manzo Allah ne a hadisi ina nan a Bukhari, ka huta lafiya, haka za su ce ma. Kuma mutum ya daga nan ne ji ta jin daɗi. Kuma hadisi dai haka ya ce, ce ma ilmuka bi hadha rajul, wani abu ka sani game da wannan bawan Allah? Wannan bawan Allah shine shugaba Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake gaya wa annabi sayyidina Umaru, ya ce ya Umar, bai ya Rasulullah, ce law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Da Musa yana nan, wallahi tallahi in bai bi ni ba, ba zai wuce ba a gurin Allah. In ji shugaba, shine annabinmu wanda zai kai ta wasa har ran da za a busa ma usur ka tashi daga zaman duniyar, kai baka san sha'anin shugaba ba, baka yi masa salati ba. Musamman samari, musamman samari da yawa, in na je majalisi irin wannan ina gaya mana, za ka samu waɗansu da yawan mu da uwarsu da ubansu duk suna nan, uwa da uba duk suna nan. Wayannan dattijan guda biyu a cikin halarar ƙaunar annabi sun ɗauki kaso mai ƙarfi wanda sai ka je ka ba da wannan aikin za ka sadu da annabi. Eh, samari, dattijan nan suna nan guda biyu, to zama bai kama ka. Ka tafi ka je ka yi hidima, ka je ka bi su. Wani ya zo gurin annabi ya ce ya Rasulallah, zuwa ne in taya ka yaƙi, daga Sham na zo. Cewa ka baro a can? Ya ce mahaifiyata tana nan. Ya ce ka koma ka je a can, can ake buƙatar ka. Ka koma ka je ka yi jihadin a can ta hanyar yi mata hidima. Waɗanda suke da 'yan uwa, manzala ya zo da sadar da zumunta. Ta ina za ka samu wani babban sirri na manzan Allah? To ka koma gurin 'yan uwanka kuma ka sadar da zumuntarsu. Kana raye a cikin al'umma, ka tsaya ka duba da kyau, wai kai ne kai a cikin al'umman nan? Kai mugunta ne, mugu ne kai, ko meye kaza? Ka tsaya ka gane meye kake yi, wani saƙon annabi kake isarwa a cikin wayannan al'ummar. Amma musamman wayannan dattijai guda biyu, da uwa da uba, in ɗaya ta ɗaya ya tafi, to ka kula da ɗayan. Idan duk sun tafi ga Allah, to addu'a kullum kullum addu'a, kuma ka zama mutumin kirki, ka zama salihi.
Ka zama mai bin al'amura irin yadda shugaba ya ce a bi su. Allah ya ƙara mana sonsa, ya ƙara mana imani da shi. To dama zaman namu na awa ɗaya ne tak, saboda shi zancen annabi da yawansa da kaɗan ɗinsa da abu ɗaya ne. Babban fata mu fuskanci Allah a cikin abin da muka yi, kuma Allah ya sa yi farin ciki da mu. Allah ya sa Allah ya sa yadda da abin da muke yi masa, albarkacinsa a gurin Allah. Wanda suka haɗa taron nan, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda suka halarto kuma muka zauna tare da su, Allah ya samu a cikin nazaran nan ta manzo Allah. To kuma alhamdulillah, kaga karamcin sha'anin halaran manzo Allah, mun fara sai ga sayyidi ya zo. Ni yau muka taba haɗuwa da shi, Allah ya rubuta a sabiqin iliminsa da shi zamu yi wannan zama. To saboda haka shi zamu bawa ya yi mana addu'a, sannan kuma a yi addu'a akara Allah, a yi addu'a. Adalla ta ya sunan malamin?
Habibu shi mutumin shi.
Na'am.
Na yi aikin forest service.
Na'am, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai Abdul Habib ko? To alhamdulillah. To sayyidi shine Sayyidi Muhammad Al-Habib, kuma Allah ya kawo mana shi, ya zo zai wuce sai ya gan mu kuma sai ya zauna. Allah ya rubuta da shi za a yi wannan zama. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. To yan uwa, mu karanta Fatiha mu bayar da ita hadiya ga shugaban nan. Dama ita ce saba'ul masani. Allah ce wala qad atainaka sab'an minal masani wal qur'anil azim. To Fatihan nan in kayi abu ka karanta ta, ka mika hadiyar ta ga manzo Allah. To mu karanta Fatiha kafa ɗaya. Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mu karanta qul huwallahu kafa uku ga iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Mu karanta qul huwallahu uku ga birnin Kano, jihar Kano, Allah ya amintar da wannan gari. Allah ya dukkanin wata tawaya da ake so a liƙa wa garin nan, Allah ya ɗauke mata. Mahallin tawayar Allah ya sa cika a cikinta. Allah ya kiyaye wannan gari, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta qul huwallahu kafa uku. Mu karanta qul huwallahu uku ga sauran garuruwan musulmi waɗanda hankulansu ba a kwance yake ba, irin su Kebbi, irin su Zamfara, irin su Sokoto, irin su Niger da makamantansu. ‘Yan uwanmu waɗansu da yawa a daji suke kwana, mu kuma ga mu muna iya zama mu kwana a gidajenmu. To yana daga alamar hasken manzan Allah, duk halin da ɗan uwanka musulmi ke ciki ya zama ya dame ka. To mai musu addu'a, mu karanta qul huwallahu uku, duk abin da yake sabbaba musu tsoro da tashin hankali Allah ya ɗauke musu. Mu karanta Fatiha da Alam Nashra, Allah ya amintar da mu. Mu karanta hasbunallahu wa ni'mal wakilu kafa 12 ga marasa lafiyan da na gida da na asibiti. Allah duka Allah ya ba su lafiya a gaba ɗayansu. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Sannan za mu yi addu'a ga shi asalin mai wannan gida. Allah ka jaddada masa rahama, Allah ka jaddada masa rahama. Yana daga abin da yake sawa mutum ya samu ijaba, wa'annan bayan Allah da suka yi ƙaura, suka bar rayuwa, suka koma ga Allah, ka dinga yi musu addu'a, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya musu rahama. To shi ma mai gidan, Allah mun yi tawassuli da shugaba, Allah, Allah ka shayar da shi ruwan alkausara, Allah ka haskaka kabarinsa. Yadda muka zauna ƙofar gidan nan nasa muka yi ambaton shugaba, Allah ka shayar da shi ruwan alkausara. Iyayenmu mu ma Allah ka kai rahama kabarinsu, Allah ka nawwara kaburburansu, Allah ka shayar da su ruwan alkausara. Mu karanta qul huwallahu uku gare shi. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.